Amerika ta zata Iran irin shugabannin Afirka ne ko kuma irin shugabannin Larabawa ne na je kana yi ka. Kwarai da gaske wannan rahoton za ku ji daɗinsa ƙwarai da gaske, mabiya bin shafinmu wanda suke bin shafinmu. Inda Amerika ta ƙirƙiro wani abu a yau ɗin nan ta faɗa a Iran. To a yau ne Amerika ta yi tayin kuɗi dala biliyan 30 ga Iran. Ta ce in suka ajiye wannan ƙirƙire-ƙirƙiren nasu na haɗa nukiliya, to za ta ba su dala biliyan 30. Sannan kuma wasu abubuwa na takunkumi wanda aka ƙaƙaba musu tun lokacin wajen shekaru aru-aru ga sunan, ta ce za a cire musu wasu takunkuman a cikinsu. In ji Donald Trump. To al'umma, me kuke gani a nan? Ku ne dai da amsa. Ina ganin dai cewar dai wannan takunkumin da aka sa wa Iran shi ne ya sa ma suka farka daga bacci har suka samu technology babba kala-kala wanda ake haɗa sinadarai kala-kala, motoci ne, waya ce ta telefon, moto, jirgin sama ne, jirgin yaƙi ne, ga su nan barkatai dai da dama, da kuma haƙo ma'adanansu wanda yake cikin ƙasa. Wannan takunkumin shi yasa har suka zuciya suka nemi albarkacin da yake cikin ƙasarsu. To amma kuma gashi wani rainin hankali yana so ya zo ya gindaya, ko sun zata cewar shugabannin irin Larabawa ne wanda naki yake jikanayika, ko kuma sun zata shugabannin Afirka ne wanda suke kamar tinkiyoyi da an watsa musu harawa kawai ko gero sai su wuci, haka suke ganin Iran. Na nuna muku dai irin dai albarkacin ƙasar da Iran take da shi, wanda wannan da na nuna muku na jiya guda ɗaya koya ta ɓantara shi ya fi goman kuɗin da Amerika ma ta yi mata ta yin cewa za ta bata. To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai, kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a, kai, Allah sauwaƙe. A jama'a, yau 27 ga watan Jun, wannan rahoton kuma Jolani ne, shugaban ƙasar Siriya, wanda yake tattaunawa da Isra'ila zai ba su wani guri Golan Hai, wanda aka daɗe ana takaddama ana rikici akan gurin, zai ɗauka ya danƙa wa Isra'ila ya ba su a hukumance. Na sha gaya muku jama'a, wannan Jolanin ba Yahude ne. Aka sa shi a rigan musulunci, aka ba shi mulkin Siriya don ya yi wannan aikin. To gashi kuma aikin yana ta fitowa. Kuma ni na sha faɗa cewa ba yau ba ba gobe ba, jama'a, ana ƙirƙiran 'yan ta'adda Yahudawa ana sa su cikin addinin musulunci suna cutar da al'umma. Yanzu wannan Golan Heights ɗin wani guri ne fa mai matuƙar muhimmanci kuma na musulmai, amma dan zalunci ku duba Jolani yaushe aka ɗaura shi, aka hamɓarar da gwamnatin Bashar Assad da ƙarfi da zalunci aka ɗaura ɗan ta'adda ba Yahude. Yanzu gashi a hukumance zai ɗau wannan gurin ya ba wa Isra'ila. Na gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk Gabas ta Tsakiya in ka cire ƙasan Iran babu wani shugaban ƙasa wanda zaka ce in ka cire Iran kai tsaye 100% 100% ba hannun shugaban ƙasan Amurka ko Faransa ko Germany ko Ingila akan zaman shi a wannan kujeran, to banda Iran babu. Duk su ne suka ɗauka. Kamar yanzu ni ne fa misali jama'a, ina muku misali da kaina, sai Amurka ta kiranta ce za ta sa in zama shugaban ƙasa a Najeriya, amma jihohi kaza zan ba su. Ba dole in ba su ba, tunda su za su mun komi, ina kwance daga buhu sai tukunya, kawai gobe a gana zama shugaban ƙasa, dole in cika musu bukatunsu. Haka suka yi wa Gabas ta Tsakiya, su ɗaura mai kwaɗayin mulki, mayan mulki, mai son mulki, su ce zo za mu baka mulkin, muna da sharuɗa. Ya za ya ki cika sharaɗinsu? Mu muka ɗaura ka muka hamɓarar da na kai, in ka ƙi kai ma hamɓarar da kai ba zai mana wahala ba. Kai ma kanka ka sani, tunda baka dogara Allah ba ne ya baka, su suka baka, kenan dole ka musu biyayya. To ka duba Jolani abin da ya fa. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ka ƙara raba mu da makirci na Yahudawan nan. A to jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya yaƙin nan ina ga cikin 'yan kwana ɗaya, biyu, ukun nan ta iya yiwuwa yaƙin nan ya dawo. Yau muna 27 ga watan Jun. Wannan da kuke gani mitin ne aka yi na gamayyan shugabannin Europe. Menene Europe? Wasu sun sani, wasu dole he mun ɗan yi ƙarin bayani. Kama a ce shugabannin Afirka da shugabannin Afirka duka su haɗu su yi matsaya kan abu ɗaya.
Shine to shugabannin ƙasashen Turai sun haɗu sun ce har yanzu fa Iran na nan na ci gaba da haɗa nukiliyarta, don haka wannan yaƙin ba a yi nasara akan Iran ba. To me suke nufi? Kun ga dolen dole ne a haɗu a kai wa Iran hari. Kuma sun san cewa su ba za su iya da Iran ba, dole Amurka ce za su zuga ta shiga wannan yaƙin. Shi kuma Trump, Amurka kuma tana ta nuna ta yi nasara kan Iran. Su kuma nan Isra'ila, Netanyahu, suna cewa a'a, ba a yi nasara ba. Su ma Europe ga su nan yanzu, ƙasashen Turai, shugabannin ƙasashen Turai sun yi mitin akan cewa tabbas suna bayan Netanyahu, wannan yaƙin da aka yi da Iran ba a yi nasara ba. To me yake nufi? To kuma sannan a gefe ɗaya ga ƙasashen Larabawa su ma sun haɗa kai da Isra'ila akan lalle ba a yi nasara ba kan Iran. To abin da nake so jama'a, ku ƙara addu'a. Harin da za su iya kai wa Iran ba za su faɗa ba, sai dai su mamayi Iran su kai hari. Kun san azzalumai ne, kuma sai sun ninka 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 sama da 100 wanda suka yi na farko. Wannan ya kamata ku sani, sai sun ninka shi sama da sau 100 kana su kai. Sannan kuma abin da nake so ku gane duka a nan shine, yanzu kun ga Europe sun ce wannan harin Iran tana nan tana ci gaba da haɗa nukiliya, ba a yi nasara kanta ba. Isra'ila sun ce ba a yi nasara ba, su kansu Larabawa sun gamu sun ce ba a yi nasara ba. To kenan yanzu abin da mu muke hasashen zai faru, tashi ɗaya ne za su kai wa Iran hari. To ƙasashen Larabawa, Saudiya base ɗin Amurka, Saudiya za ta kai, Qatar za ta kai, Oman za ta kai, irin su ƙasashen Qatar za su kai hari, Isra'ila za ta kai, Amurka za ta kai, kuma lokaci ɗaya nake zaton suke so su haɗu su yi rubdugu kan Jamhuriyar Musulunci Iran lokaci ɗaya, ba zato ba tsammani, irin wanda suka kai na ranar Alhamis da daddare harin farkon nan. To dan Allah dan Annabi jama'a, a ci gaba da addu'a. Shi dai Allah ya sani, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Kuma amma dai duk da haka dai wannan abu dai da Allah a ƙara addu'a, a ƙara addu'a. Wallahu ghalibun ala amri wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Ai ta wannan irin su kullama waqadu naran lil harbi adafa Allah, ai ta yi wa Allah magiya. Allah Ubangiji ya shiga lamarin, Allah kuma ya ƙara bawa Iran nasara ko da an dawo wannan yaƙin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwana musulmai, na mana barka da yau. A yau muna 27 ga watan Jun. Akwai hira da jiya 26 na kawo muku Alhamis cewa Sayyid Khamenei zai yi magana. To bayan maganan shi ne wannan banzan shugaban tsaro na Isra'ila ya fito yake ta sambatu tun jiya da daddare 26 ga watan Jun har yau zuwa 27, yana cewa har yanzu fa, na gaya muku yaƙin nan da sauran shi, har yanzu fa ba su wargaza shirye-shiryen haɗa nukiliyan Iran ba, kuma ba su kashe supreme leader na Iran ba, ma'ana ba su kashe Sayyid Khamenei ba. Kun san a yaƙe-yaƙen nan sun ta yaɗa wa 'yan Isra'ila ko kuma suna zargin an kashe Sayyid Khamenei. To bidiyon da ya yi jiya ya yi jawabi ya tabbatar musu cewa yana raye, shine hankalinsu ya ƙara tashi, ba ji ba gani ba dare ba rana. Yanzu shine duk ya ruɗe shi ministan tsaro na Isra'ila ya ruɗe yana ta magana ai ba su karya Iran ba, tunda ba su ɓata harkokin nukiliyan Iran ba, kuma sannan ba su kashe supreme leader, ma'ana ba su kashe shugaba na Iran ba. Kun gani? Ashe su a zatonsu a wannan yaƙin an kashe Sayyid Khamenei, tunda kuma jiya ya fito ya yi bidiyo ya yi jawabi kalli ka ji, kenan sun samu tabbacin yana raye. Hankalinsu ba zai taɓa nutsuwa ba sai sun kashe Sayyid Khamenei. Yaƙin nan dole he ya dawo an ci gaba. Kuma su a zatonsu in su kashe Sayyid Khamenei zai zamana cewa za su samu sauƙi, za su samu sauƙi, yaƙi sun yi nasara. To kuma shi tun kafin ya rasu yanzu aka yana da wanda zai gaje shi. Wallahi sai bayan wani ya mutu ake cewa gwammashi. In suka sake aka naɗa musu matashi iri na cikin yaran nan masu zafin kai na Iran, masu zafin kai, wallahi tallahi Isra'ila za su ɗanɗana kuɗarsu.
Munafukai, ashe shi yasa suka ce a yi sarandan yaƙi. Yanzu da suka ji Sayyid ya fito ya yi magana, shine shi wannan jakin suka fara fitowa, shi mai magana shugaban tsaron Iran yana Isra'ila yana cewa yanzu su wannan yaƙi ma ba su ɓata gurin nukiliyan Iran ba, ba su kashe Sayyid Khamenei ba, to ya za ya ce yaƙi ya tsaya? To yaƙi kar ya tsaya dan gidanku, mu ma mun fi so yaƙin ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana musulmai na faɗin duniya. 27 ga watan Jun, yau ranar Juma'a. Shugaban Amurka ya yi bayani jiya yana cewa a shirye suke za su ba wa Jamhuriyar Musulunci Iran dala biliyan 30 a kan su dakatar da ƙera makamin nukiliya. Sannan kuma ya ƙara da cewa Jamhuriyar Musulunci akwai takunkumai da suka sa mata, to nan gaba kaɗan za a cire mata takunkumai da yawa, da yawa za a cire mata. Sannan kuma za a bata dala biliyan 30 ta kar ta haɗa nukiliya, ta dakatar da haɗa nukiliya, sannan kuma za a cire mata takunkumai, in ji Trump. Wai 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 wai, Allah sarki, shi kun san makaho bai san ana kallon shi ba sai an taɓa shi, tunda shi makaho baya gani, to ba zai gane ana kallon shi ba, amma in an taɓa shi zai gane cewa ana kallon shi. Yanzu Trump, kai da kai wa Jamhuriyar Musulunci wannan cin amanar takunkumai, jama'a sun fi dubu aka sa wa Iran, me ya hana ta? Me ya rage ta da shi? Me ya rage ta da shi? Kuma yanzu kaman shi a zaton shi zai kalli Jamhuriyar Musulunci ya yaudare ta wai da kuɗi ne? Wato yanzu ya ga ɓangaren yaƙi ba zai yiwu ba, shine ya dawo ɓangaren diflomasiya, ɓangaren siyasa. To ke Jamhuriyar Musulunci, ki dawo cikinmu a haɗa kai. Na sha gaya muku, da Iran ta yadda da yanzu tana cikin mambobin ƙasashen duniya. Ki dawo a cuci al'umman duniya, a cuci addinin Musulunci, a cuci talakawa, za a baki kuɗi, duk irin wannan shine ta zama azzalumar ƙasa. To billahi lazi la ilaha illa huwa, da tana cikin manyan membobi na duniya cikin NATO da G7. To yanzu ku ji wai Trump, shi har yanzu Trump fa bai san suwaye ake cewa 'yan Shi'a ba, 'yan Iran. Har yanzu shi ganin su yake ganin wasa. Wai mutumin da zai iya ba da ran shi a yanka shi, na bayan shi ya zo shi ma a yanka shi, na bayan wancan ya zo, su za ka ruɗa da kuɗi? Lallai Trump ka sake tunani.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.